Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wasu hotuna sun bayyana cewa lalle babu shakka Kwankwaso, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason jihar Kano, za su haɗe da wannan gwamna na Katsina, wato wanda ake kira da Dikko Raɗa, wanda yanzu haka aka hango su a tare. Wannan ya ba wa mutane dama haɗe da maganganu a dangane da yanayin yadda aka hango shi kansa gwamnan Dikko Raɗa da kuma shi Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Dama ba daɗe ba da gama raɗe raɗin cewa ai Rabiu Musa Kwankwaso da Tinubu haɗewa za su yi, ta yadda Tinubu ya hango Kwankwason cewa jajirtacce ne, musamman yanayin yadda ya hana kowa sakat a jihar ta Kano, wanda shi kaɗai ne wanda yake motsi a jihar ta Kano, kuma siyasarsa ita ce ingantacciyar siyasa, ta yanayin yadda yake da masoya da kuma magoya baya waɗanda suke ganin cewa Kwankwaso ko a mutu ko a rai. Wanda akan Kwankwaso ne kaɗai aka taɓa waƙar siyasa aka nuna cewa mutane makafi ne ba su ganin kowa, kuma hakan ya tabbata kuma ya zama haƙiƙance. Wanda waɗansu mutanen suna ganin cewa duk mutanen Kwankwaso suna son shi ne domin ya gama da su, sai dai waɗansu kuma suke ganin cewa a'a, mutanen Kwankwaso suna soyayya ne domin ci gaban al'umma, ta yadda Kwankwason yake son ci gaban al'umma, mutum ne mai wankakkiyar zuciya. A yanzu sai muka hango shi da hoton Umar Dikko Raɗa, wato gwamna. Lalle babu shakka wannan hoto da muka hango sun yi a matsayin gwamnan ya kai mai ziyara gidansa na gwamnatin da ke Abuja. An fitar da waɗansu raɗe-raɗi haɗe da zarge-zarge a dangane da Kwankwason da kuma Umaru Dikko Raɗa. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene cikakken abin da yake faruwa a tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso an san cewa tsohon gwamna ne a jihar Kano, kuma tsohon minista ne a Najeriya, kuma tsohon sanata ne a jihar Kano, wanda ya riƙe mukamai har kimanin guda uku a Najeriya waɗanda suke manya na bugun ƙirji, wanda sai kuma aka hango shi ya naɗa wani a matsayin wanda zai wakilce shi a jihar Kano, wato dai mataimakinsa a wannan lokaci, wato Abdullahi Umar Ganduje, wanda ka bisanin raɗa Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya samu ya haye karagar mulkin sa haɗe da sunan Kwankwaso, wanda Allah ya bashi nasara kuma sunan Kwankwaso ya ƙara tasirantuwa a wajen mutane suka zaɓi Gandujen, wanda sai daga bisanin hawan Gandujen ne da shekara 2 sai ya fara zama dambo baka jin mai, ma'ana dai ya daina jin maganar Kwankwason, wanda daga bisani kuma aka fara samun matsala tsakanin Kwankwason da Ganduje, wanda har ta kai ta kawo har yau har gobe ba a jituwa, wanda Ganduje ya cika shekararsa tsab guda 8 akan kujerar mulki, wanda sai daga bisani kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu ya zo ya karɓa, wato dai ɗan takarar da shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsira a jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi, wadda ta maka APC a ƙasa, wanda hakan ya bada dama da kuma ganin cewa Kwankwason jajirtacce ne a jihar Kano, ta yadda ya gina jam'iyya ya kafa ta ba tare da tsawon waɗansu lokuta ba har ya kawo kujerar gwamna a jihar ta Kano. Hakan ya biyo bayan yanayin yadda waɗansu mutanen suke tunani haɗe da zarge-zargen cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba shi kaɗai bane yana ta'ammali da shaidanu, duba da irin nasarar da yake samu. Sai dai fa shi Allah Subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya san abin da yake a fili da kuma a bayyane, duba da yanayin yadda Kwankwaso yake da farin jini. Mu dai mun san cewa aikin Kwankwaso da halinsa na gari shine nan yake kashi ga gacin abin da yake samu daga ɓangaren waɗansu mutanen kenan, wanda suke ƙara mutane da shawarwari haɗe da ƙarfin gwiwa cewa kai ma ka kasance mai yin aiki bil haƙƙi da gaskiya, kuma ka kasance mai riƙon amana, ka gani in duniya ba za ta so ka ba. Duniya tana son wanda yake aiki ne irin na gari, irin na ƙwarai, amma duniya ba ta son mutumin da yake wanda yake yakan iya son kanshi fiye da kowa da kowa, kuma yakan iya fin son iyalansa fiye da kowa da kowa. Wannan mutumi kai tsaye kada ka tsaya kana dogon lissafe-lissafe, kawai ka kira shi da maso zuciya. Duba da duk wanda ya nuna son kansa da kuma iyalansa, to haƙiƙa mutum ne wanda yake mai son kansa da yawa, kuma duk mutumin da yake mai son kai ne to ba zai taɓa inganci ba a rayuwa, kuma ba zai taɓa yi wa al'umma abin kirki ba. Wannan irin bayani shine magoya bayan Kwankwason suke faɗa a dangane da yanayin yadda aka Kwankwason yana da farin jini ba iya jihar Kano ba, har a ko'ina da ko'ina. Masu mu,